Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin shirinmu na mobile tutorial wanda muke yi kamar kullum. Yau ma dai ni ne na zo muku tare da sabon salo. Sunana Saminu Suleiman, ni ne zan ci gaba da kasancewa tare da ku. Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin shirinmu na mobile tutorial. Kamar yadda muka yi magana, zan dawo akan maganar kyamara, open camera. Game da maganar yadda ake saka API camera, zaka je setting, sai ka taɓa shi haka. Idan ka yi ƙasa zaka ga camera API, sai ka taɓa shi. Idan ya buɗu sai ka selecting, idan baka kai sai ka koma baya. Sai kuma maganar time lapsing. Time lapsing kamar ƙara speed ne na kyamara ɗin. Idan kana kan setting ɗin bidiyo, akan hoto ba za ka ga gurin ba, sai ka taɓa wannan icon ɗin guda uku, ga speed, za ka ga za ka iya ƙara shi 2.0 times haka, duk iya speed ɗin da kake son hoton ka yi. Idan ka yi shi haka, shine zai baka wannan speed ɗin. In ka gama ɗaukan abin da kake so, sai ka dawo da shi normal. Wannan shine maganar time lapsing daga open camera. So wannan shine takaitaccen tutorial ɗin da za mu yi akan wannan. Sai kuma idan mun sake dawowa akan ita open camera ɗin, tunda akwai abubuwan da ya kamata mu sake dubawa.